To fa, jama'a assalamu alaikum. Muna muku barka da shigowa cikin wannan tasha tamu mai albarka. A wannan lokaci muna ɗauke da labari na jaruma Hadiza Gabon, wadda ta yi wani rubutu a dandalinta, ko in ce dandalin sada zumunta na Instagram, inda ta yi wani rubutu take faɗar wata magana. Kai da ganin wannan rubutun ɗayan biyu, ko ta yi da barkwanci ko ta yi cikin ɓacin rai. Insha Allahu yanzu za mu nuna muku wannan rubutu kuma kana mu karanta muku abin da ta faɗa a cikin wannan rubutu. Kada dai ku manta ku yi subscribing, kana ku yi alamar ƙararrawa, ku danna ƙararrawa, kana ku mana like. Abin da wannan jaruma wato Hadiza Gabon ta ce, ni fa ba na gala, wannan bidiyo da ke yawo a midiya ba ni ba ce, don Allah ku bar ni na ji da ɗaya ƙaryan na cin kuɗin wani. In na gama sai ku kawo wani ƙaryan, a cewar Hadiza Gabon. Allah sarki. To 'yan kallo, gare ku dai dangane da wannan magana da jaruma Hadiza Gabon ta yi. Magana ta gaskiya, duk wanda ya san irin sharrin da ake wa da yawa yawan celebrities ɗin nan, abin zai ba shi tausayi. Kamar yadda yanzu za mu kawo muku irin comment ɗin da mutane suka yi dangane da wannan magana, domin an yi kace na ce sosai dangane da wannan magana ta Hadiza Gabon. Wannan shine kaɗan daga cikin irin comment ɗin da mutane suke yi dangane da wannan magana da ta faru da jaruma Hadiza Gabon, ta inda muka ga Idon Sani sun magantu su ma sosai akan wannan al'amari na Hadiza Gabon. Daga cikin mutanen da suka yi magana akwai Rahama Sadau da dai sauransu. Kada ka manta ɗan uwa, idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka daure ka yi subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, sannan kuma ka mana like domin ci gaba da samun shirye-shirye masu inganci. Mun gode. Alkhairi Hausa TV tashar ku ce.